Hamisu Breaker da Ibrahim Sinana da Anta Aisha Humaira, abin da yasa na ce na ware Hamisu Breaker, zan faɗi dalilillika ga baki ɗaya da Anta Aisha da Ibrahim Sinana mai sunan mahaifina, saboda kamar yadda na faɗa muku a baya, na ce bana mance halacci duk girman haramci. Haka zalika ni da kuke gani na, wallahi tallahi ina da zuciya. In ka wulaƙanta ni, na san ka wulaƙanta ni. In ka faranta min, na san ka faranta min rai. Kamar yadda na yi bayani a baya, na ce ba na manta halacci duk girman haramcin da aka yi min. Haka zalika in dai ka sake ka fara yi min haramci a cikin rayuwar ta duniya, to wallahi tallahi ina nan da kai, ina sane da kai. Ko kuwa ɗauka na za ka yi kana goya ni a baya, kana yi min yan lele lele, wallahi ina sane da wannan haramcin da kai min. Haka rayuwata take, saboda bana burin cin zalin ɗan adam ko ɗaya a rayuwa. Shi yasa bana so a zalunce ni ko a wulaƙanta ni. Hamisu Breaker, lokacin da aka fara kama ni na Bompai, ina fitowa ya ɗau waya ya kira ni. Da na tafi gidan yari, Hamisu Breaker zuwan shi Kurmawa guri na uku bai samu damar gani na ba, har wasu wasi ya fara akan cewa ko bana Kurmawa, ina Goron Dutse ya je. Haka zalika Anta Aisha, ina fitowa daga gidan yari ta ɗauka waya ta kira ni. Kafin gidan yari ma, tun a Bompai ina fitowa ta ɗauka waya ta kira ni. Ina ɗaga waya ta ce da ni, "To gashi nan kullum ana gaya miki magana ba kya ji." Cikin fushi ta kashe waya, bata ji daɗin abin da ya faru ba. Ina gidan yari aka zo aka ce ina neman taimako ko wani abu. Anti Aisha ta ji labari, ta tura 100,000 a matsayin cewa ina neman taimako, wanda ba da yawuna aka fitar da kalmar cewa ina neman taimako ba. Duk wanda ya furta ya ce Murja ta furta mai cewa tana neman taimako na kaza kaza a wannan lokacin, ya zalunce ni gaskiya, saboda ina da yan uwa za su iya fitowa in neman taimakon nema su nemi taimakon, tunda ba a fi karfinsa ba, za su iya fitowa su nema su. Amma a haka Anta Aisha ba ta da confirming din cewa ni za a kai ma ko kuma akasin haka ta ba da wannan kuɗin. Sannan duk waɗanda suka Badar da taimako a gidan yari, wallahi babu ɗan industry ko ɗaya wanda an ba da taimakon daidai da ₦1 ko ₦10. Ban san ta shigo guri na a cikin wannan taimakon da aka bayar ba. Ni ban ji sunan kowa ba, ban san suwa ne suka bayar ba. Anti Aisha sanadiyar ina waya da ita ne. Ibrahim Sinana, ina fitowa na kunna data ta a WhatsApp, aka dinka turo min bidiyon sa akan fighting din da yayi a kaina. So don haka wa'annan mutanen ƙwaya uku ina respect din su, kuma ba zan iya sa in sa da su ba. Ko naman jikina za su yanka suna yi min kaza, sun riga sun nuna min halacci a rayuwa da ba zan manta ba. Duk wanda ka shiga cikin wannan halin ya jajanta maka, ba za ka manta da shi ba. Amma ku dai wa'annan, wallahi yan Kannywood, ba ku san halacci a rayuwarku ta duniya.